Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai mu daban-daban da muke kawo muku. A wannan lokaci za mu kawo muku wani karatu mai matuƙar muhimmanci daga ɗaya daga cikin matasa kuma haziƙan malaman ɗariƙar Tijjaniya, a Sheikh Muhammadin Nasir Sheikh Ado Musa, wanda ya ba gabatar mai taken amsar mu zuwa ga 'yan Izala, wanda ya yi shi game da maganganun da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi, wanda ya amsa ba shi amsa da suna babu hujja a game da maganganun da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi game da istigasa. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shehi a ji wannan zazzafan karatu na ilimi tare da hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Shi dai har Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya gama magana, babu inda ya kawo wannan maganan minal ma'lum fi ad-din bid darura. Iya abin da ya tafi akai kawai shine wannan aqidar mu ce, kuma akai haka muke tuntuni muna karantarwa akan haka. Daga haihuwan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo zuwa yau gabaki ɗaya na sani, duk da na ga farfara a fuskar sa, bai kai shekara 100 ba. To kaga kuwa kafin shi akwai wasu, kafin 100 akwai wasu 100, kafin 100 da kai ta jera 100 100 100 100 har kai ka jera 100 su 14. To kaga shi bai kai 100 farko ba, balle kuma a jera wa'annan ɗaruruwa 14. Ashe bai kamata Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya kafa wa musulmai hujja da fara karantarwarsa ba. Wannan ya kamata ya kafa mutane hujja ne da abin da ke cikin musulunci. Amma abin da ya kauce a kai ya tafi ga maganar istighasa, to nan ma bai kamata mai shiru ba, domin magana ne wanda yana da kyau mu bibiyi mas'alar. Idan na da gaskiya akan ta, to mu ma me ya rage mana he musallama kan gaskiya. Tun kafin in shiga karatun ku sani, daga nan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya tashi a asalin topic ɗin da ake magana na Idris Abdulaziz na su'ul adabi da yayi da janabin manzon Allah, wanda shi maganar da Idris yayi ya mai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a mahalli ne na kwatance da kaskantattu a wajensa, wanda wannan mun karanta a cikin Ashifa babi dai guda, wanda duk wanda ya kamanta manzon Allah ko ya sa shi cikin zirin wanda yake ganin su kaskantattu, ko ya ɗauko annabi sallama ya tawaye darajarsa, hukuncinsa hukuncin wanda ya zagi manzon Allah ne. To kaga shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a maimakon ya tsaya yi magana a wannan babin, ya bar wannan babin gabaki ɗaya ya nausa zuwa wani waje, wanda a matsayinsa na malami kamata ya yi a ce ya samu kafuwa rusuhi tammi akan asalin maudu'i, ya tattauna nukudar ta yadda dukkanin wanda yake da cuta a kayansa zai gamsu da cewa an bashi dalili. To amma anan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo sai ya tafi sai yake cewa ai malaman musulunci su da yawa abinda suka tafi da kan Ibn Taymiyyah zuwa ga baki ɗaya salaf akan haka suke cewa ba a neman taimako ko istighasa da Annabi Muhammadu. Hasali ma sai ya buga istishhadi da Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani a matsayin cewa lallai Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani yayi raddi wa Ibn Taymiyyah da dukkanin sauran magabata. Yayi raddi wa Ibn Taymiyyah da dukkanin sauran magabata a littafin da ya mai suna Shawahidul Haqqi, wanda ya ce wannan littafin raddi ne ga Ibn Taymiyyah fil istighasati bi sayyidil khalqi, sai ya ce wannan raddi ne ga Ibn Taymiyyah da dukkanin sauran magabata. Mafi ingancin magana ba haka bane wannan. Wannan littafin muna tare da wannan littafin, ni kai na mallakan wannan littafin a gare ni shekaru ne aru aru, ba yau bane. Ina jin barin buɗe wannan littafin bayan na sauke ta in duba ta in mata lambobi daga bango zuwa bango ya kai shekara 11 zuwa shekara 14, domin tun 2011 na sauke wannan littafin a mahallin bahasi. Wannan littafin gata nan a hannuna, Shawahidul Haqqi fil Istighasati bi Sayyidil Khalqi. Wannan littafi na wato shi Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani da yace yayi raddi wa Ibn Taymiyyah da sauran magabata, wannan maganar ba haka bace. Ibn Taymiyyah kaɗai Yusuf bin Ismail Nabahani ya masa raddi. Kuma faɗin wannan da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya faɗa na cewa Yusuf bin Ismail Nabahani yayi raddi wa Ibn Taymiyyah da sauran magabata gabaki ɗaya, wallahi anan sai naga abin kunya ne ga babban malami ya faɗa abin da ba haka ba, ko kuma ya zamto ya sani ya canza, ko kuma ya zamto bai duba littafin bane amma ya ji labari yayi magana akai. Amma idan da gaskiya duba wannan littafin, mu ɗauko wannan littafin mujalladi na farko shafi na 68, wannan madba'ar da ke hannuna kamar yadda dan faɗa Darul Fikir ne lidibati wan nashr wat tawzi, wanda shi dai Wato Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani radiyallahu anhu ya rubuta wannan littafin domin ya tabbatar da hujjoji. Wannan gabaki ɗayansa hujjoji ne yake tabbatarwa domin a kama kafa da shugaban halitta Annabi Muhammad. Amma kuma Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani ya tabbatar wa duniya cewa kafin Ibn Taymiyyah ba a taɓa samun wani malami a musulunci wanda ya ce ba a neman kamun kafa da Annabi Muhammadu ba. Kuma ya yi ƙoƙari ya yi bayani, shafi guda, babi guda ya buɗe na dalilin raddi da ya wannan littafin. Bai ce ya yi raddi ne wa malamai magabata ba, kamar yadda shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake so ya juya faɗa da Ibn Taymiyyah a matsayin faɗa da malaman musulunci gabaki ɗaya. Idan muka ɗauko wannan littafin a shafi na 68, ya yi babi mai suna At-Tanbihu Tasi, ma'ana faɗakarwa na takwas. I'lam anni lam aqsud bi kasrati iqamati al-barahin. Yace ku sani ni fa ban nufi cewa yawan dalilai da nake kawowa ba fi hadha al-kitabi ala mashru'iyyati al-istighasati was-safari li ziyarati sayyid al-mursalin sallallahu alaihi ajma'ina, ban yawan dalilan da na dinga kawowa a wannan littafin ba na kawo ba ne da wani manufa sai dai wa isbati annaha min aqrabil qurbati wa ahsanil hasanat wa afdalil birri wa akmalit ta'ati wa azamil wasa'il al-mutaqabbilati inda Allah ta'ala wa rasulihi al-azam sallallahu alaihi wa sallam an aqna bidhalika atba' Ibn Taymiyyah min al-wahabiyya. Yace wannan littafin raddi ne, amma ba na yi ne dan na gamsar da Ibn Taymiyyah da mabiyansa ba daga cikin wahabiyawa. A nan ina ne yanda shi ya ce sauran salaf faɗa da Ibn Taymiyyah ba iya Ibn Taymiyyah ba ne, sai in har kai raddi Ibn Taymiyyah, sai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo sai ya ce yayi raddi wa sauran salaf ne gabaki ɗaya, wanda kuma ni zan zo in tabbatar da cewa dukkanin salaf suna tare da Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani wajen tabbatar da cewa kowa zai iya kiran sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya yin kamun kafa da manzon Allah, zaka iya cewa ya Muhammad. Wannan shine ingantaccen magana wajen malaman duniya gabaki ɗaya. Ibn Taymiyyah shine kadai wanda ya ware, wanda daga kansa ne zuwa yau ake samun saɓani har da kafirta musulmi akan abin da ya inganta daga annabin su sallallahu alaihi wasallam. Anan gashi shi Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani mai littafin Shawahidul Haqqi fil Istighasati bi Sayyidil Khalqi ya tabbatar da cewa littafin nan ba raddi ba ne wa salaf, raddi ne wa Ibn Taymiyyah. Kuma raddin da Ibn Taymiyyah bai yi ta ba domin ya gamsar da su Wahabiyawa, bai yi ta ba domin ya gamsar da su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da makamantansu. Ya yi ta ne domin mene? Yake cewa ni ban yi an aqna bi zalika atba Ibn Taymiyyah min al-wahabiyya wa man guziya bi libani bid'atihim min as-sighari, kuma ban yi domin na shayar da wanda, domin na gamsar da wanda ya shayu da biɗa irin ta Ibn Taymiyyah da Wahabiyawa ba tun suna yaranta. Mimman a'jabahu sha'anahum, duk wanda sha'anuhum, wanda al'amarin Wahabiyya yake burge shi, to littafi na ma ni ban damu da shi ba. Min shizazil mazahib al-ukhra, wasu wanda suke wasu daga wasu mazhabobi wanda an sace su akan hanya. Fa inna haula'i la amala fi najahihim ba'da an imtazajat hadhihi al-bid'atu ash-shani'atu, ba'da an imtazajat hadhihi al-bid'atu ash-shani'a bi lahmihim wa damihim wa sarat fihim sarayana da'il kalab. Yake cewa lallai ban yi niyyar na gamsar da wahabiyawa ba, da wanda suke tafiya irin na wahabiyanci, da wanda kuma suka gamsu da aqidar wahabiyanci. Abin da nake so shine in gamsar da musulman duniya cewa lallai ana istighasa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan yayi bayani akan wannan wajen, za ku duba dukkanin littafin nan na wato Shawahidul Haqqi fil Istighasati bi Sayyidil Khalqi, cewa gabaki da abin da ke cikin sa lallai ba wani abu ba ne. Ga littafin nan dai, duk abin da ke cikin sa ba wani abu ba ne face dalilai ne daga malamai magabata akan cewa lalle Ibn Taymiyyah akan kuskure yake. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yayi wani abu na rashin adalci wanda a matsayinsa na malami bai kamata yi ba. A matsayinsa wanda ake kallon sa masanin hadisi, kamata ya a ce koyaye ne yayi adalci. Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani ya rasu yana kushewa, malami ne cikin malaman musulunci. Idan har da ka yi raddi dan ka kuɓutar da Ibn Taymiyyah ko kuma almajiransa Idris Abdulaziz a matsayin batanci da yawa manzon Allah, to kamata yayi ka faɗi gaskiya akan shi Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani. Amma ba daidai ba ne ya zamto an ƙirƙira abin da bai faɗa ba a ɗaura masa, domin ko ana ganin ta wannan ne za a kuɓuta. Dalilin wannan ko shine cewa da yayi raddi ne wa Ibn Taymiyyah da dukkanin salaf. Wannan maganan ba haka yake ba. Gabaki ɗayan salaf wanda suke kafin Ibn Taymiyyah duk sun tafi akan cewa za a iya yin tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba tare da sun yi jayayya ba.
Wa'innan kuma gabaki ɗayan malaman mazhabobi gabaki ɗaya dukkaninsu sun yadda cewa zaka iya kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ka nemi Allah ya yi maka abin da zai maka albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Idan muka ce za mu dinga kawowa, za mu kawo malamai daban-daban, amma za mu jero malamai da littattafansu wanda dukkaninsu nan kafin Ibn Taymiyyah ne mafiya yawancinsu. Kuma ni dan saurari mutum ɗaya tak daga Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wanda zai kawo mana ya ce malamin nan kafin Ibn Taymiyyah ne ya ce ba a yin tawassuli da annabi ko istighasa da manzon Allah, ba a ce ya Muhammad kamar kaza. Ya kawo malami ƙwaya ɗaya tak wanda za mu ji ya faɗi wannan maganan ya kore istighasa kamar yadda shi Yusuf bin Ismail an-Nabhani ya tabbatar. To a nan za mu gane cewa raddin nan ba Ibn Taymiyyah kawai aka yi ba, amma idan ba haka ba to yayi masa kage, kuma wannan malamin dattijo ne ya fi ka farfara kafin a haife ka ma ya tsufa, amma shi bai kamata a ce an masa wannan ba. Idan mu za mu iya kiyaye mutuncinka da kimarka a matsayin cewa girman mu kai, to ya kamata shi kuma haifanka yayi, ya haife ka ya fi kakanka shekaru, to kamata yi shi ma a masa adalci, kar a mai zalunci. Malamai na duniya kamar yanzu dan fara kawo mana ga nan manya-manyan malamai, musamman idan muka koma cikin Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Az-Zahabi mujallidi 16 shafi na 400, Al-Hafiz Abu Sheikh Al-Asbahani ya yi tawassuli zuwa ga Annabi Muhammadu, ya koke kokensa wajen Annabi Muhammadu, kuma wannan gaban Ibn Taymiyyah yake. Ga Al-Hafiz Ibrahim Al-Harbi, shi ya je ya yi tawassuli da kabarin wanda ma ba manzon Allah ba, Al-Ma'ruf Al-Karkhi, ya je ya nemi cewa yana nema a biya mai buƙata, kuma wannan malami daga cikin malaman musulunci. Sannan Al-Hafiz Abu Rabi Ibn Salim, shi ma idan mutum ya duba a cikin littafin nan na al-Imam Az-Zahabi Siyar A'lam an-Nubala zai gani. Sannan Al-Hafiz Abu Tayyib Al-Makki Al-Fasi shi ma ya tabbatar da cewa lalle ana yin tawassuli, ana istighasa, a kira sunan annabi a faɗi wani buƙata, wannan ya halatta a musulunci. Al-Hafiz Abul Mahasin Ibn Hamza Al-Husaini Ad-Dimashqi shi ma wannan ya tabbatar da wannan idan mun koma cikin Tazkiratul Huffaz. Sannan Al-Hafiz Abu Zur'at Ar-Razi, wanda shi kansa shi ma ya tabbata da gare shi hakan ya yiwu. Al-Hafiz Abu Sheikh Al-Asbahani su kan ya kai ga cewa sun je raudan manzon Allah, suka ji yunwa suka zauna, sai yake cewa ya Rasulullahi muna jin yunwa, muna jin yunwa. A wajen raudan annabi ya je ga annabi buƙatar jin yunwa, wannan yasa suka zauna a wajen ba su tashi ba sai da abinci ya zo musu, kuma suka yi itikadin gaya wa annabi da suka yi ne Allah ya kawo musu. Ashe wannan malaman musulunci akan haka suke. Idan muka je malamai na gaba, malamin da za mu kawo shine Al-Hafiz Abu Abdullahi Saffar Al-Isfira'ini, shi ma ya tabbata cewa ya tafi akan aita istighasa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Al-Hafiz Abu Zur'at Al-Iraqi shi ma idan mutum ya duba Al-Muntazam na Ibn al-Jawzi, shi ma ya je gaban raudan manzo Allah ya ce annabi ina jin yunwa, kuma ya samu abin da zai ci ya ci. Sannan Al-Hafiz Abi Dunya Ibn Abi Dunya shi ma idan mutum ya duba Qirat Daif zaka gani mujalladi na 5 shafi na 225 ya tabbata cewa lalle ana kiran sunan manzo Allah sallama kuma a nemi biyan buƙata Allah yayi. Sannan Al-Hafiz Ibn Aslam At-Tusi shi ma ya kasance ya tabbata da haka. Al-Hafiz Ibn Al-Abar shi ma ya faɗa a cikin Al-Hullatu Siyar zaka gani. Sannan Al-Hafiz Ibn Al-Jazari shi ma ya yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya nemi istighasa da manzon Allah. Al-Hafiz Ibn Al-Jawzi shi ma idan mun duba Zadul Masir za mu gani a mujalladi na 4 shafi na 254. Za mu duba Al-Hafiz Ibn Al-Qaisarani shi ma ya tabbatar da zaka iya neman buƙata ka ce ya Rasulullahi kuma Allah zai maka wannan abu. Idan mun duba Al-Hafiz Ibn Al-Muqri Al-Asbahani, idan mun duba Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani wanda shi kuma ya zo ba Ibn Taymiyyah ne amma gaba yake da shi a fannin ilimi na hadisi. Sannan Al-Hafiz Ibn Asakir, sannan Al-Hafiz Ibn Fad, sannan Al-Hafiz Al-Imam Ahmad, sannan kuma Al-Imam Al-Baihaqi, sannan Al-Imam Hakim, sannan Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi. Sannan idan muka ci gaba za mu gani bayan Khatib Al-Baghdadi Al-Hafiz Al-Imam Ad-Darimi, Al-Hafiz Al-Sakhawi, Al-Hafiz Al-Iraqi, Al-Hafiz Al-Suyuti, Al-Hafiz Al-Tabarani, Al-Imam Al-Ajaloni, Al-Imam Al-Ala'i, Al-Imam Al-Qada'i, Al-Imam Al-Muhaddis Al-Kilabazi. Wayannan malaman kaɗan ne daga cikin malamai wanda dukkaninsu salaf ne, wanda kuma dukkaninsu nan sun saba da fatawar Ibn Taymiyyah gabaki ɗaya. Kai kuma nan da ka zo Al-Imam Yusuf bin Ismail an-Nabhani wanda ya tabbatar wa duniya cewa ana istighasa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana iya kama suna Annabi a ce ya Muhammad Allah ya mana kaza dan albarkanka, ko kuma Annabi muna buƙatar kaza a mana kaza. Wannan dukkanin malaman sun tafi akan haka. Da ka tashi sai ka juya maganar Sheikh Yusuf bin Ismail an-Nabhani, Sai ka ce wai raddi wa Ibn Taymiyyah da sauran malaman musulunci da salaf kawai, salaf gabaki ɗaya, wanda wannan gaskiya a hakikanin ilimi da ya zamto rashin amana ne na nakali, wanda shi sai da ya babi guda domin ya yi bayani wa mutane cewa hadafinsa a littafin nan zallan Ibn Taymiyyah yake wa raddi, amma kuma ba yayi ne dan ya gamsar da Ibn Taymiyyah ba da ƙananun wanda suka biyo bayan shi daga cikin mutanen Wahabiyya. Saka idan mun duba anan, lallai wannan ihtijaji da ke da wannan littafi kamata yayi ma daga yau kar ka sake buɗe littafin domin ka ciro dalili a cikinsa, domin haƙiƙanin amana na ilimi a nan ba a same ka da ita ba, wanda kuma ya kamata a ce a matsayinka na wanda ka karanta yanda malaman hadisi suke jarhi da ta'dili, duk abin da zaka ciro shi ka kawo shi a yanda yake, duk abin da zaka faɗe shi ka faɗe shi a yanda yake. Wannan shine abin da zai nuna abin cewa kana da amana na nakali. Allah ya taimake mu.